Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 6 ga watan 7, watan Juye na 2025. Yau ranar Dimanche kenan. Torodi cikin jihar Tilaberi. Yau sojojinmu masu albarka, bisa ga info militaire, an kashe 'yan ta'adda mutum 193, kenan mutum 200 ba bakwai. Wanda aka samu nasara da jirgi aka zo aka kai musu wannan farmaki tare da samun bayanan sirri da wani farmaki da suke son su kai muna a cikin ƙasarmu ta Nijar. Wannan ayi neutralizan ɗinsu, an kashe su kuma tare da makamai wanda an ka kwasa galima ga wannan 'yan ta'adda. Tare da motuna masu tari yawa wanda FDS ɗinmu suka samu nasara suka kai ma wannan hari, domin suna cikin reunion na suna cikin wani taro ne wanda za su kai ma Nijar hari, to sai aka samu bayanan sirri wanda aka kai musu hari ta jirgin sama kuma tare da sojojin da muke cikin ƙasa. Allah subhanahu wata'ala, Allah ya ƙara ma FDS ɗinmu daraja, Allah ya ƙara ma ƙasarmu albarka. Duk wani wanda yake son ya kama ƙasarmu Nijar ci baya, Allah subhanahu wata'ala, Allah ya ga ƙarshen shi. Allah ya ba mu zaman lafiya a cikin ƙasarmu ta Nijar. General Darme Abdurrahman Tchiani, zaɓen Allah garkuwar 'yan Nijar, Allah subhanahu wata'ala, Allah ya ƙara kare mana shugaban ƙasarmu mai albarka Abdurrahman Tchiani ga irin ayyukan da kuke yi na ci gaban ƙasar Nijar, wanda yau 'yan Nijar sai hamdala muke yi, alhamdulillahi. Waɗanda suke can suke kira ma ƙasarmu shirin, ko cikin gida suke ko diaspora, muna roƙon Allah, Allah ya shiryar da su idan ma shiryuwa ne. Idan ba ma shiryuwa ne ba, Allah subhanahu wata'ala, Allah ka aza musu nuhin su akan su su kaɗai. Allah ya ba mu zaman lahiya, ya haɗa kawunan mu duka 'yan Nijar baki ɗaya. FDS ɗinmu muna ta addu'a ko da yaushe, Allah ya aza ku bisa makiya, Allah ya kare muna ku duka baki ɗaya. ‘Yan uwa, wannan labari da ɗumi-ɗumin shi ne, yau ne aka yi shi ranar Dimanche 6 ga watan 7 na 2025. ‘Yan uwa, ku watsa wannan labari, muna farin ciki da ganin wannan babban nasara da sojojinmu suka samu akan 'yan ta'adda maƙiya Allah, mutanen da ba su da alƙibla. Allah subhanahu wata'ala, Allah ya ka ƙarshen duk wani ɗan ta'adda inda yake a duniya. Amin ya hayyu ya qayyum. 'Yan uwa, ku fartashin wannan bidiyo, ina muna fata alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya ce duk abin da yake yana faruwa, Putin yana ɗauka wurin mu Faransi a Afirka, wurin su. Wato abin tambaya anan shine, shin ina ne wurin su su Faransi, ina ne wurin su a Afirka? In yanke muku labari zama gajera, an ce waƙa ga bakin mai ta daɗi. Ku saurari shi.
Regardez ce qui se passe en Afrique. Poutine est en train de prendre notre place de nous Français en Afrique. On disait la Chine-Afrique, maintenant c'est la Russe-Afrique.
Yanzu abin tambaya nan shine, ina ne wurin su? Putin yana ɗauka wurin su su Faransi a Afirka. Da France Africa ne, yanzu Putin Afirka ne. Ya abin yake? Ku rubuta muna sai Cani. Mun yadda 100% cewa Cani abin da ya musu ya soka musu mashi na har ga anta su. Saboda kan duk zaman da za su yi, ya ne za a yi, ya ne za a yi a ga an samu wannan matsayi na da kuma ta riga ta faru ta gare. Saboda haka nan ku rubuta mana sai Cani. In ka ji daɗin bidiyo na kai muna sharing. Mu haɗu a karo na gaba. Starboy daga Germany. Big up!
Mai dalili? To shine nake gaya maka tun daɗewa, yana ce maka duk daɗin gidan uban wani gidan uban ka yi shi. Ka gani ka na yanzu ga kana tsakiyar ruwa, kai ba Nijar, kai ba Benin, kuma kai ta yawo cikin kwale-kwale banza, dorina ta zo ta canye ka. Kar kai tunanin ka mutuwar shahada. Dan ba kowace mutuwar ruwa ta mutuwar shahada ba, Fir'auna da yanzu ya shahada shi ma. Wallahi. Amma ko gara dorina ta kamo ka cikin ruwan nan, dan dai da abun ne ka cikin Nijar, wallahi gara dorina ta ci gawarka. Kaga yanzu masu biyan kuɗin ne yanzu sun ga kawai dai baka da wani umfani wurin su, an yi haka ku. To hakan na rayuwa take. Shi yasa duk yadda za ka so gidan waɗansu, to ka so gidanku fiye da gidan waɗansu, domin duk yadda ta lalace gidan na naku shine ɗaya na naku. Kuma kai ka ga yanzu an zo an gabar da baka da kai baka da nationality, matsalar ita na je kai. Amma wallahi mu dai muna kira ga shugaban ƙasa, mun sa akwai wani tausayi da gare su, dan girman Allah nan dai ka a tausaya ba Allah ka. Kan wani tausayi shiga tsakanin ku da shi. Ba wani a ce ya tuba ya yi wane ne, tuba ta amfane shi a can.
Ta amfane shi a can cikin ƙasashen da suka tashi a zaune shi ta shi ta shege.
Wato a daidai wannan gaba nake son in yi to in nuna goyon bayana zuwa ga Ambassador de la Paix. Na ci goyon baya ba ina nuhin goyon baya gare shi ba shi, a ina nuhin goyon baya ga abin da yake. Wannan wasa da nake sai Malam Bahaushe nake jinta. Yawwa. Abin da nake nuhi a nan shine yau muka samu labari cewa 'yan kamfani na Airtel sun shirya wata kokowa a Agadas, wanda wannan lokaci da suka zaɓa inda za su yi wannan kokowa ya zo da daidai da lokacin da mu muka sa da za mu je mu yi tattaki cikin Agadas na gwada wa mutane cewa ga illar da Airtel take ma mutane, ga kuma cutar da take yi. Ya zo daidai da wannan lokaci. Saboda haka nan muna so mu gwada musu capacity, muna so mu gwada musu cewa Agadas ta mu ce, muna so mu gwada musu cewa Agadas ta matasa ce ba ta Airtel ba ce. Muna son mu gwada ma 'yan Airtel cewa Agadas ta talakawa ce ba ta Airtel ba ce. Saboda haka nan wanda nake kira ga 'yan Agadas, musamman 'yan Agadas, wannan kokowa da Airtel ta shirya ba ta shirya ta ba ne don Allah da Annabi, ta shirya ta ne don tana son ta walwale saƙar da muke nan muna yi akan jan hankalin matasa ga irin zaluncin da suke mana. Zaɓi ya rage naku, ko ku ba mu goyon baya mu hana wannan kokowa ta tabbata, ko kuma ku bari su yi wannan kokowa, ku ƙara lumewa daga inda kuke. La vie, c'est un choix.
Assalamu alaikum fami, fami a gurguje muna roƙonku don Allah. Wato koko da ake so a yi Agadas wadda kamfanin Airtel ke shiryawa a cikin labarin da muka samu. To za mu buɗe gagarumin live ƙarfe 4 na maraice a yau, inda dukkan Nijar za ta zo mu yi magana, mu tattauna, mu nuna ma duniya cewa wannan kokowa idan aka yi ta a garin Agadas, na rantse da Allah da ya halce ni, walakanci ne, raina hankali ne, saboda mu kokowa mun san kokowa. Ba mu ce Airtel su shirya mana kokowa ba, Airtel cewa muke su kama al'umma sauƙi. Kokowa muke da kokowa, saboda tun kayan a yi mu ake kokowa ƙasar mu, wanda gwamnati muke shirya mana. Kenan a daidai lokacin da muke cewa a kawo sauƙi, a ƙalubalanci Airtel 9 gaban ga wata zuwa 10, su a daidai wannan lokacin suke son wai su ja hankalin mutane su yi koko a garin Agadas. Fami, muna gayyata ku ƙarfe 4 na maraice a yau, insha Allahu ta'ala za mu yi hoshin baki, za mu yi duk iyayenmu idan al'umma sun ba da haɗin kai, musamman al'umma Agadas. Muna kira gare ku, kada ku yarda a yi wannan kokowa, kada ku yarda, wannan cin zarafi ne. Ba kokowa kuke buƙata ba jiha Agadas, kuna buƙata a kawo muku sauƙi, sauƙi a maganar sadarwa. Fami, na kuna da kullum fisan basa.
Wata sabuwa, wata sabuwa. Wato Assimi Goïta gaskiya kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ibile IS. Wato Assimi Goïta ya yi odan makamai, aiki da cikawa. Shekaran jiya kowa ya gani kwana 4 da Assimi Goïta je Rasha. Da zuwan shi Rasha da dawowar shi daga Rasha yau kwana nawa? Sati ɗaya, sati 2 jama'a, har kaya sun zo. Wai Assimi Goïta kayan da ya je yo oda, makamai, jirage, motoci, har sun shigo an kawo su Rasha, an kawo su cikin Mali. Daga Rasha da Allah ta ina aka biyo da su? Abinda mutane suke mamaki da abinda yake daurin kai, abinda Putin yake yi, Putin duniya ne. Wannan kayan yaki da Assimi Goïta ya sawo har sun shigo an kasu Mali. Da Allah ta ina suka biyo? Har sun shigo Assimi Goïta ya zo ya yi ziyararsa, sun zo ga hannun shi. Wato 'yan ta'adda ku shirya, 'yan mugun abu ku shirya, masu jiran takwana su shirya. Wannan shine aiki. Muna barka da zuwan kayan aikin nan, kuma za a yi aiki da su insha Allah.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.